بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 24 ga watan Rajab, shekara ta 1440 daidai hijiriya, wanda ya dace da 31 ga watan Maris, watan uku, shekara ta 2019 miladiya. Muna zama ko darasi na 35 a cikin wannan karatu namu na Mukhtasar Zadul Ma'ad da muke gabatar a wannan masallaci na Ihya Sunna a Ƙofar Nasara a cikin birnin Kano, Najeriya. Idan yan uwa za su iya tunawa, muna fasali ne da yake magana akan shirya Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin tafiye-tafiyensa da ibadar da aka ruwaito yana yi a cikin tafiyar. Mun tsaya akan addu'ar da aka ruwaito yana yi in ya hau abun hawa. An ruwaito manzo Allah yana faɗa: Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana hadha wa anna bu'dahu. Allahumma anta as-sahibu fi as-safari wal khalifatu fil ahli. Allahumma inni a'udhu bika min wa'sa'i as-safari wa ka'abati al-manzari wa su'il munqalabi fil mali ko fil ahli wal mal. وإذا رجع قال هن وزاد آيبون تائبون عابدون لربنا حامدون. وكان هو وأصحابه إذا علوا الثنايا كبروا وإذا هبطوا الأودية سبحوا. Annabi yana yin addu'a idan ya hau kan abun hawa. Wannan sunna ce da aka karantar da mu cewa duk wanda ya hau abun hawa, dabba ce ko ƙarfen bature, to ya rinka yin wannan addu'a. Allah, muna roƙonka a wannan tafiya tamu ka ba mu biyayya gare ka da taƙawa. Musulmi kenan zai yi tafiya yana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa arziki, ya yi wa Allah ɗa'a da biyayya da tsoron Allah a cikin tafiyarsa. Kuma idan zai yi aiki, wa min al'amali ma tarda, ya Allah ka azurta mu da aikata aikin da ka yarda da shi. A cikin duk tafiyar da za mu yi, ka samu aikata aikin da ka yarda da shi. Ya Allah, ka sauƙaƙa mana wannan tafiya tamu, shine hawwin alaina safarana hada. Sannan Allah ka naɗe mana nisan tafiyar, watwi anna bu'dahu, ko mun nisanta Allah ka samu ganta ba ta da nisa. Ya Ubangiji, kai ne sahibinmu a tafiya, ma'ana muna tare da kai a cikin wannan tafiya. Ya Allah, kada ka sa mu yi tafiyar da ba ma tare da kai. Idan mutum ya yi tafiyar da baya tare da Allah, to ai yayi asara ƙwarai da gaske. Babu kulawar Allah tattare da shi, babu wato tallafin Ubangiji tare da shi, kuma wataƙila sabon Allah ne ma zai jagoranci tafiyar. Ya Ubangiji, kai ne sahibinmu a wannan tafiya, kuma kai ne halifanmu a gidanmu, ma'ana kai muka bari ka kula mana da iyalanmu. Musulmi ya yi tafiya yana cewa Allah shi ne halifansa a cikin iyalinsa. Malam, duk wanda zai tafiya ya gaya wa Allah wannan, ai insha Allah zai je ya yi tafiyarsa ya je ya dawo lafiya. Ya Allah, muna roƙonka ka raba mu da ƙunci da wahala na tafiya, kuma duk wani abin da yake mummunan gani ne da zai sabbaba mana baƙin ciki da ɓacin rai a wannan tafiyar, Allah ka raba mu da shi. Inna na'udhu bika min wa'sa'i safari wa ka'abatil manzari wa su'il munqalabi fil mali wal ahli. Ya Allah, ka raba mu da wato mummunar makoma a cikin fil ahli, a cikin iyalanmu, wal mal, da dukiyarmu, ko fil mali a wata riwayar wal ahl. Ya Allah, kada ka sa in na yi tafiyan nan na dawo na ga mummunan abu akan iyalina. Ya Allah, ka sa in na yi tafiyan nan na dawo Kada na ga mummunan abu akan dukiyata. Wannan shine addu'ar da annabin rahama alaihi salatu wassalam ya koyar da mu idan za mu yi tafiya mu rinka yi. Kaga bai kamata musulmi zai yi tafiya bai faɗi waɗannan kalmomi ba. Idan annabi ya zo dawowa daga tafiya, a dawowa yana maimaita wannan addu'ar, sannan yana ƙarawa da ayibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamidun. Ya Allah, ayibuna, an ce ayibuna daidai yake da raji'una. Ya Allah, gare ka muke dawowa. Ayibuna, muna dawowa gare ka, daman ba mu tafi muka rabu da kai ba, kuma muna tuba. Ko da ma mutum a tafiyar ya yi tafiya, ya yi ɓarna, ya yi sabon Allah, to yana cewa ya tuba. Abiduna li rabbina, ya Allah, muna masu yin ibada ga Ubangijinmu, ibadar da muke yi ga kai muke yi. Hamidun, kuma muna gode maka ya Allah Tabaraka wa ta'ala. Musulmi haka yake faɗa, haka annabi ya sunnanta mana mu faɗa. Wa kana huwa wa ashabuhu idza alaw sanaya kabbaru. Ya tabbata manzo Allah da shi da sahabbansa idan sun zo tafiya suka hau tudu, shine alaw sanaya, suka hau tudu hawa. To sunna in mutum yana tafiya ya hau, ya zo hawa, to sai rinka Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ko babur ne kake tukawa zaka hau gada, kaga hawa ne, to sai ka rinka Allahu akbar, Allahu akbar. Ko mota ce in dai zaka hau tudu sai ka rinka Allahu akbar, Allahu akbar. Idan kuma mutum ya zo gangara, to sai rinka subhanallah, subhanallah, subhanallah. Jirgi zai tashi, bayan kayi addu'a, kaga ai sama yake, sai ka rinka Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Idan kuka zo yana yin ƙasa ƙasa, gangara kenan, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wannan hukuncin ko akan keke kake, ko akan jaki kake, ko akan rakumi kake, in dai kana tafiya ko a cikin gari ko a daji, in dai hawa ne, at-takbir, in sauka ne, at-tasbih. Idan manzo Allah ya fuskanto gari, ma'ana ashrafa alal qaryati yuridu dukhulaha, ya fuskanci alƙaryar da wato yana so ya shiga garin, to ga addu'ar da zai in zai shiga gari, addu'ar shiga gari. Allahumma rabbas samawati sab'a wama azlalna, wa rabbal ardina as-sab' wama aqlalna, wa rabbash shayatin wama adlalna, wa rabbar riyahi wama dharaina, as'aluka khayra hadhihi al-qarya wa khayra ahliha wa khayra ma fiha, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ahliha wa sharri ma fiha. Wannan hadisi ne hasan, riwayar Imam Nasa'i a cikin As-Sunan Al-Kubra da kuma Al-Amalul Yawmi wal Layla, da sauran malamai da suka rawaito da riwaya ingantacciya. Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya zo zai shiga gari, ƙarya ko garinsu ko ba nasu ba, yana cewa ya Ubangijin sammai guda bakwai da abin da suka yi wa inuwa. Ubangijin sammai guda bakwai, Ubangijin abin da duk sama ta lulluɓe, sama tana sama amma ai ta rufe wani abu. Ya Ubangijin wancan halittar ta sama, ya Ubangijin wannan halittar ta ƙasa, ya Ubangijin ƙasai guda bakwai da abin da suka ɗauke da shi, ƙasa tana ɗauke da abubuwa. Ya Ubangijin shaidanu da ma duk abin da shaidanun suka ɓatar, dama aikin shaidan ɓatar da mutane. Ya Ubangijin iska da abin da iskan nan ta yaɗa, duka su ma suna ƙarƙashin kulawar Allah. Ina roƙonka alherin wannan alƙarya, as'aluka khaira hadhihi alqarya, ina son ka bani alherin wannan gari. Akram kallah, in zaka shiga birnin Sin, zaka shiga birnin Madina, zaka shiga Chadi, zaka shiga America, zaka shiga duk wata ƙasa, duk wani gari da zaka shiga, to wannan a sunna shine abin da annabi ya karanta ka rinka roƙo. Ya Allah, Duk alherin da yake cikin wannan alƙaryar ka bani ita. Ka duba magana malam mai daɗi. As'aluka khaira hadhihi alqarya wa khaira ahliha. Ya Allah, ina roƙonka alherin jama'ar da take cikin wannan gari. Kamar cewa kake duk alherin da ke cikin wannan gari Allah ka bani. Musamman kai ɗan kasuwa da zaka je sayayya, ka je sayayyan kaya. Musamman kai ɗalibin ilimi da zaka je karatu ka zauna a garin. Musamman watakila baka da lafiya ne zaka je jinya. Ai kana da buƙatar kai wannan addu'ar. Wa khaira ma fiha wa a'udhu bika min sharriha. Ya Allah, ina neman ka tsare ni daga sharrinta, sharrin wannan garin. Eh, lalle ko zai iya yiwa gari akwai sharri a ciki. Ba mamaki ka je ka gamu da fitina, ko ka je gamu da wasu yan 419 su damfare ka, su ɗebe yan dalolin da kake kunshe da su. Wataƙila ka je ka faɗa cikin wata fitina, ko ka je ka sayi wani kaya mai matsala. Wataƙila, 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 wataƙila. Ka nemi tsarin sharrin ma'abuta wannan gari, shine wa sharri ahliha wa sharri ma fiha, da sharrin da ke cikin wannan gari. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka ka raba mu da sharrin waɗannan abubuwan garin da al'umma da ke cikin garin da kuma duk komi ma da ke cikin garin. Jama'a, wannan shine abin da annabinmu, annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu. Malamai sun yi maganganu, za mu taƙaice su a taƙaice dangane da tafiya. Sun ce tafiya gaba ɗayanta kala biyar ce. Tafiya a musulunci kala biyar ne. Akwai tafiya ta haram, safru haramin, tafiyar da haramun ne musulmi ya yi ta. Kamar misalin mutum ya yi tafiya akan abin da Allah ya haramta, ɗungurungum ya biya kuɗin jirgi ko ya hau mota ya yi tafiya don ya je ya aikata haram, ya yi tafiya don ya je ya zina, ya yi tafiya don ya je ya cinikin kare ko alade ko giya, ko ya yi tafiya don ya je ya yi dillancin wani abu na haram, ko ya tafi don ya je ya sata, ko ya tafiya don ya je ya fashi da makami. Malamai suka ce ko kuma mace musulma ta shirya ta yi tafiya ba tare da muharrami ba, kurin ta buga mota ko ta buga jirgi ta tafi, tafiyar da ta kai kwana da yini. Manzo Allah ce haramun ne tafiyar da ta kai wannan lokaci mace ta yi tafiya ba tare da wani muharrami ba. To shi ma wannan safaru haramin ne. Idan da Allah zai taimaki mutane, ya taimake su, sai dai mu ce Allah ya musu tawfiki, musamman waɗanda Allah ya rufa asiri suke ba wa matansu ragamar tafiye-tafiye. Mutum kawai matarsa in ta yi sha'awa za ta abin nan, sai ta je ta yanki tiket kawai ta tafi India, ko ta tafi America, ko ta tafi Dubai, ko ta tafi Saudiya, ko ta tafi kaza, ita kaɗai tsurarta. Haramun ne mace baliga ta yi tafiya ba tare da muharrami ba. Amma za ga suna tafiya. Yanzu wani yarsa ɗaliba ce, karatu za ta tafi China ko Ingila, kurin sai ya ɗora ta a jirgi kawai ta tafi. Ko kuma akwai mata 'yan kasuwa, kullum tana sama kamar tsuntsuwa. Ba a tuntuban annabi lokacin da za a tafi. Me hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me hukuncin shari'ar Allah yayin da mace za ta yi tafiya? Mace na ce ta je ta kama hotel ita kadai ta tafi Dubai saboda mijinta yana da kuɗi. Wani bawan Allah ya gaya mun wata rana ya yi tafiya, ina faɗa saboda a ji a gyara. Ɗan kasuwa ne, muna tare da shi. Ya ce tafiya ta kama shi, wata mata ta yi tafiya, mijinta wani babban ɗan siyasa ne. Daga nan suka haɗu a jirgi, za ta je India, daga India za ta wuce Dubai, daga Dubai za ta wuce Saudiya, daga nan za ta dawo gida. Ya ce suka haɗu a jirgi, an loda mata daloli, kuma ba ta yi declaring dalolin ba, ba ta yi abin da ake a airport in mutum zai tafi da kuɗi da yawa ba. Sai da suka je airport ɗin a India sai aka kama ta, ita kaɗai, ba ta da miji, ba ƙani, ba kowa. Shi wannan mutum ya ce kawai mu da dalili sit ɗin jirgi ya haɗa da ita. Ya ce kyakkyawar mace malam, matar aure, matar wani.
Ta yi ta kuka, ba ta jin yarensu. Turancin ana yi gashi gashi, su ba su iya sosai ba, ita kuma bata san hanyoyin abun ba. Ya ce wallahi malam, sai ta riƙe ni malam yadda ka san mijinta, don Allah ka taimaka mu, don Allah ka taimaka mu. Ya zo ya ce da yake ni ɗan kasuwa ne, na san kurɗa kurɗar da ake da waya da sauransu. Na je na babba da cin hancin da zan bayar, aka saki kuɗi. Kuɗi malam da yawa fa a briefcase fa, daloli. Mace ce kurin aka tara mata wannan daloli ta tafi, saboda sun samu kuɗin banza. Yanzu in kasuwa ya je ya kasa kaya ya samu wannan kuɗin, zai loda mata wannan kuɗin su tafi? In noma ya je ya shuka masara, ya shuka shinkafa, ya ci riba, zai haɗa mata wannan dalolin su tafi? In kiwo ya yi, zai mata wannan? Kuɗi ne dai ga sunan irin kuɗaɗen nan namu da muke ta cewa a sake a yi mana aiki da su, su ne. Allah kiyaye. Allah sa kuɗinta ne, Allah sa kuɗin shi ne. Ai ya ce malam, tun da muka sauka matan nan ta riƙe mu wuta. Ai ta ce hotel ma tare za mu kama. Ya ce ke kan matar waye ne? Ta ce ai ni ne matar wane wane. Ya faɗi mutumin, ba zan faɗa ba, kasu turo a tafi da ni. Ya ce wallahi muna zaman zaman mu za ku yi ta mana jamgale jamgale wallahi. Ya ce wallahi malam ba a ji ne? To gyara. Tunda an taɓo ɗan matsaloli, bari ku yanzu ba kwa ji ko? Da da nake ta karanta hadisan ba ku ce ba kwa ji ba. Ya ce malam, da ba dan ina tsoron Allah ba, da na yi abu da bai da kyau. A wannan lokacin duk abin da na buƙata, na ce ina buƙata ga matan nan, zan iya yi. Ya ce ta kai ga kasuwa in za ta yi sayayya sai dai mu tafi da ita. In tashi ƙarfe kaza, ni harka ta da je sayayya ta a kasuwa, ni ban samu ne ba. Ta makale mun dan Allah a raka ta. Na ce mata me ya kawo ki? Ta ce kawai ta zo yawo ne, ta ɗan daga 'yan abubuwa ta sassiya. Suka shiga kasuwa, ta tsince tsince, ta sayi wannan. Ya ce daloli ne rafa rafa ake ta cirewa kawai. Ta haɗa kaya matan nan, abubuwa ta kaɗai. Ya ce har abinci in muka zo za a ce a hotel kawai matan nan sai ta zo. Ba tarbiyyar addini, yar duniya ce, ta mai da ni kamar mijinta kura. Ya ce malam haka aka yi abin nan dai, iya dai abin da ya gaya mun kenan. Sauran bayanan kuma Allahu alamu me ya faru sauransu. Ya ce daga nan ina za ki je? Ta ce Dubai. Ta ce wai ta biya musu manta su tafi ya yanka ta yanka. Ya ce ke ni fa da iyalina a gida, ni da mutunci na da waye da sauransu. Ya ce wallahi da na biye mata, da za ta yanka min kuɗin jirgin nan mu tafi da ita har Dubai ɗin, mu gama yawon kuma mu tafi Saudiya. Shi ko gogon naka yana can yana majalisa ana turanci. Saboda an samu wadata, an samu dama. Shi yasa annabi ya yi gaskiya. Yanzu wannan mata kaga sai abin da Allah ya kaddara. In ta je can ɗin ma wani za ta nema. To haka abin yake, amma ba a sa su a faɗa. So ku ji tsoron Allah, ku daina barin mata suna fita su su kaɗai ba tare da ana haɗa su da muharraminsu ba. Kuma wallahi ba gata ba ne ba. Ko nan da Kaduna matarka za ta je, ko nan da Lagos, ko ne hau mota ku tafi tare da ita. Ko ka nemo ƙaninta ko yayanta ka haɗa su, ko wani ɗan uwanta ka haɗa su tafi, ka biya masu kuɗin mota, ya fi. Ta tafi ita kaɗai akwai haɗari a ciki, komai kuma yana iya faruwa. To wannan misali ne na safaru haramin. Akwai safar wajib, tafiya ta dole, ta biyu kenan, kamar tafiya zuwa aikin hajji na wajibi wanda bai taɓa zuwa ba, da tafiya zuwa aikin umra na wajibi ga wanda bai taɓa zuwa ba, ko tafiya zuwa jihadi. Wannan tafiya ce ta wajibi. Akwai tafiya ta biyu, ta uku, ita ce tafiya ta mustahabbi. Kamar misali tafiyar zuwa umra ba ta farko ba, ka je ka sauke, dan umra ita kanta wajibi ne, hajji ma wajibi ne. So amma in ka taɓa zuwa umra, duk tafiyar da zaka ƙara yi wannan tafiya ce ta mustahabbi. Ko aikin hajji na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, wannan shi ma tafiya ne na mustahabbi, shine safar mustahab. Ko kuma jihadi na tatawu'i, akwai jihadi na tatawu'i.
Tafiya ta uku, safar mubah, tafiya wacce take ta halal kawai. Kamar yaya tafiyar halal? Tafiya don kasuwanci, ya tafi Ingila don kasuwanci, ya tafi Indiya don kasuwanci, ya tafi kaza don kasuwanci, ko kuma don wani abu dai na wato halal da Allah bai haramta ba. Wannan tafiya ta huɗu kenan. Akwai tafiya ta makaruhi, kamar misalin mun karanta da ku a karatun baya, mutum ya yi tafiya shi shi kadai, kurin mutum ya tuka mota, ya kunna mota, ya kama hanya ya tafi, wannan bai halatta ba. Wasu malaman suka ce makaruhi ne, wasu suka ce ma haramun ne ma shi ma, saboda manzo Allah ya ce kada mutum ya tafi shi kadai ba tare da abokin tafiya ba. Mun karanta da ku ana. To wannan ba a san irin wannan tafiya, sai dai fi amrin labudda minhu, abin da ba makawa dole, wani yanayin dole tafiyar ta kama ka kai kaɗai za ka tafi, ko a gaggauce duk wanda ka nema ya zo ya raka ka sai ya ce yana da uzuri, ba wanda za ka ɗauka. Wataƙila kuma wanda za ka ɗauka mai bacci ne, da zo ka ajiye kaya a gaban mota ita maka bacci kurin. To kaga matsala ne wannan. Ma ka samu mai nishaɗi sosai wanda za ku tattauna sosai ya ɗauke maka kewa a tafiya, shi ake so. Amma mutumin da za ka zo ka ɗauke shi ka sa shi a gaban mota za ku tafi kawai, kuna fita daga wajen gari ya karya hularsa ya yi haka yana zuba bacci, kai ma jonawa za ka yi wallahi. Galiban direba yana tasirantuwa da baccin wanda yake na kusa da shi, kuma bacci ɓarawo ne, da idan ka gwara-gwara bacci zai iya ɗaukan ka, kawai sai dai ka ji ka a wani wuri. To duk wanda ake ɗaukan sa rakiyar tafiya ya zama yana da ido biyu, yana da ɗan kazar-kazar, kan mutum ya zo ya ɗauki kaya kawai, ba da bambanci da buhun dawa da kasa abu ɗinka a mota, tunda ba abin da zai maka. So wannan kenan. Sannan ko manzo Allah ya ce law ya'lamun nasu ma fi alwahdati, da mutane sun san illar da ke cikin kadaici, mutum yayi tafiya tana cikin kadaici, ya ce wallahi da matafiyi bai hau abun hawan sai kama hanya ya tafiya musamman da daddare ba. Annabi baya son a yi tafiya na kadaici. Lalle ne ka goya wani ku tafi in dai tafiya ce mai nisa, ko iyalinka ɗauka ku tafi, ko ɗanka ko yaronka ka ɗauka ku tafi da shi ya raka ka, ko matarka ta raka ka, ya fi daɗi saboda bayanan da muka muku satin da wuce. To waɗannan su ne tafiyoyi da malaman musulunci suka irga guda biyar. Kowane musulmi ya yi ƙoƙari ya taƙaitu akan tafiyar da Allah ya halatta masa, kada ya faɗa ainihin wato tafiya ta haram. To me dalilin kawo waɗannan maganganu a gurguje shine malamai sun yi saɓani shin wani tafiya ne ake mata ƙasaru, saboda yanzu za mu fara magana akan ƙasaru. A cikin waɗannan tafiyoyi dukkansu za a iya musu ƙasaru. Me ƙasaru? Rage sallah. Rahusar da take cikin tafiya akwai yin ƙasaru. Rahusa ta biyu akwai aljam'u, haɗa sallah azahar da la'asar in kai matafi ne kana da wannan, ko haɗa magariba da isha'i in kana cikin tafiya. Rahusa ta uku in mutum yana kan tafiya alfitru, shan ruwa da azumi. Ko ana azumi ya halatta in dai kai matafi ne ka sha ruwa. Sannan rahusa ta huɗu, shafa akan huffi da rawani kwana uku. Kwana uku ba sai ka cire huffinka ba, kwana uku da yini uku. Wannan duk rahusa ne in dai mutum matafi ne. Rahusa ta biyar ko ta huɗu shine yin sallah akan dabba, amma sallan nafila. Idan mutum matafi ne ya halatta ya sallah akan motarsa yana tukawa, ko akan jirgi, ko akan raƙuminsa, ko akan jakinsa, amma sallan nafila ta tawwa. Malamai sun yi saɓani, wasu suka ce na farko shine an halatta wa matafiyi, an masa rahusa ya yi ƙasaru, ya yi jam'u, ya yi fitru, ya sha, ya shafi kufi, ya yi sallah akan dabbarsa idan tafiyar ta wajibi ne, ɗaya kenan, ko tafiyar mandubiya ce, ko tafiya ta halal, amma banda tafiyar haram da tafiyar makaruhi. Duk wanda ya yi tafiya ta haramun to bai halatta ya ƙasar ba. Duk wanda ya yi tafiya ta makaruhi bai halatta ya ƙasar ba. Na muku bayanin tafiya ta haram da tafiya ta makaruhi, haka ne? Wannan rahusa a waɗannan ra'ayi na waɗannan malamai, tafiyar wajibi, tafiyar wato halal ko mandub shine aka halatta kai ƙasar. Ra'ayin farko kenan. Ra'ayi na biyu suka ce a'a, ai gaba ɗaya ma ita ƙasaru ai ba a yin ta in ba aikin hajji ko umra ko jihadi ba.
Kwata-kwata. Magana ma mutum a cewa ya yi tafiya ya ƙasar ba a yi, sai in hajji ne ko umra ne ko jihadi ne. Me dalili? Suka ce ai alwajibu la yutraku illa liwajib. Wajibi ne cika sallah ko? To wani abu baya zuwa ya kori wajibcin cika sallan nan sai in wannan abin shi ma wajibi ne. Kenan wanda ya tafiya ta wajibi shine yake da daman ya rage sallah ya mayar da ita raka'a biyu. Tafiya ta mubah, tafiya ta haram, tafiya ta makaruhi fala, ba za a yi ba. So in ka ji wani malami yana ba da fatawa akan kasaru sai a aikin hajji ko umra ko jihadi, to yana da wannan ra'ayi ne cikin ra'ayukan malamai. Wasu kuma suka ce ra'ayi na uku, a'a, abun yana da ɗan sauƙi, ba a yin ƙasaru illa fi safari ta'a, ba a yin ƙasaru sai in a tafiya ce ta yi wa Allah ɗa'a. Duk tafiyar da ka auna ka ga ba tafiya ce ta biyayya ga Allah ba, to bai halatta kai ƙasaru a cikinta ba. Yaya za a sauƙaƙa maka a ce ka rage sallah raka'a huɗu a ce ka mai da ita raka'a biyu, ba tafiyar ɗa'a wa Allah ba? Suka ce sam bai halatta ba, saboda suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk tafiye-tafiyen da yayi ƙasar tafiya ce ta yi wa Allah da'a. To ya za a zo a malkata ko a canja maganar yin kasaru a mai da ita kawai a ce wai a je a ta yin kasaru, alhali tafiyan ba ta yi wa Allah da'a ba ne ba. Wannan ra'ayi na uku kenan. Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai masu mazhaba, da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Allah ya masa rahama, da yawa daga cikin malamai na musulunci suka ce ya halatta a yi ƙasaru ko da a tafiyar haram ce. Abu Hanifa, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, sauran malamai na musulunci wasu suna da ra'ayin ko tafiyar shan giya mutum zai je, ko caca, ko sata zai yi, kowace tafiya ce, in dai tafiya ce ta bal ce, ta tsalle ne, ta guje-guje, ta menene, kawai ya yi ƙasarunsa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa hujjar ita ce a nassoshin da aka kawo aka ce a yi ƙasaru, da nassoshin da aka kawo aka ce a sha ruwa a azumi, jinsu safari kawai aka ce, tafiya kawai aka ce. Shari'a ba ta ware tsakanin tafiya ta halal da tafiya ta haram ba. Kurin lam yukhas, ba a keɓance safaru ta'a ko safaru alharam ba, ko safar duna safar ba. Kawai an ba da dama ne a yi ƙasar kurin in an yi tafiya. Haka Ibn Taymiyyah Allah ya masa rahama ya faɗa da shi da Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihim rahmatan wasi'a. Kuma wannan ra'ayin na Ibn Taymiyyah, wannan ra'ayin na Abu Hanifa shi yafi inganci. Magana da tafi ƙarfi shine a kowace tafiya mutum zai iya yin ƙasar. To wacce ce tafiya? Kilomita nawa? 48 kamar yadda wasu malamai na fiqh suka faɗa? La. Na'am, ra'ayi ne, fahimta ne, amma zance mafi inganci tafiyar da zaka iya yi mata ƙasaru ita ce duk tafiyar da al'ada za a cewa ka yi tafiya, biduni i'tibar, ba tare da lura da adadin kilometers ɗin ba. Kamar misali, an zo gida ana neman ka, ka tafi ɗan batta, sai iyalinka suka ce ai yayi tafiya. To a shari'a tunda an ce yayi tafiya, al'ada ana ambatan wannan tafiyar tafiya, to ya halatta ka mata kasaru, kuma ya halatta ka sha azumi, ya halatta ka yi shafa akan huffi ɗin nan da aka ce. A'a, an je ne aka ce ka tafi Rimin Gado. A al'ada za a ce ya yi tafiya, ya je Rimin Gado, za a ce ya yi tafiya ko za a ce ya je unguwa? In a al'ada ku ana cewa ya yi tafiya, to ya halatta kai kasaru. Duk tafiyar da al'ada ana iya ce da ita kasaru, an yi tafiya, as-safaru, to ya halatta a yi mata kasaru. Kaga abin yana da sauƙi ƙwarai da gaske. Duk da cewa wasu suna da ra'ayin sai ya kai kilomita 40 da kaza. Wannan ra'ayi ne cikin ra'ayukan malaman fiqh, Allah musu rahama. Yaushe ake fara yin kasaru din? Idan an fita wajen gari. Yanzu mutum zai tafi Kaduna, zai tafi Lagos, la'asar ta yi ko azar ta yi, ba zai tsaya a masallacin unguwar sai fara ƙasar ba, ai baka fara tafiyar ba. Sannan yaushe ake haɗa sallah? Malamai sun yi saɓani.
Wasu sun ce in mutum yana tafiya yana iya yin aljam'u. Kamar ya yana iya aljam'u? Aljam'u akwai alƙasar, akwai aljam'u. Alƙasar wal jam', ka rage sallar kuma ka haɗa azahar da la'asar. Sun ce ana iya yi matuƙar sunanka matafi, za ka iya yin aljam'u. Ka rinka jawo azahar ka haɗa ta la'asar, ko ka jawo la'asar ka haɗa da azahar. Magariba ta yi ka ƙi sai isha'i ka haɗa, in dai kana kan tafiya, kai matafiyi ne. Wasu suka ce a'a, ina jin daga cikin rayukan Malikiya ne, fi asna'is sairi ana yin aljam'u ne, ba ƙasaru nake faɗa ba, aljam'u da ƙasaru, a haɗe azahar da la'asar, a haɗe magariba da isha'i in a cikin tafiya ne, kamar kana kan hanya, ba wai kayi niyyar zaka je Lagos ko zaka je China. Lokacin da ka dira a garin, a ƙasar China, yanzu ka kama hotel, kana zuwa kasuwa kana dawowa, to kaga wannan ba fi asna'is sairi ba ne, ba a cikin tafiya ba ne. Yanzu a nan na'am, kai matafiyi ne, kana daman kai kasaru. A wannan ra'ayi na biyu suka ce ba za ka haɗa ba, saboda su sun ce sai in dalilin haɗe sallar wahalar tafiya, ƙuncin tafiya, shine za ka haɗe sallar. So ba za ka haɗe ba tunda yanzu a cikin gari kake, kana kwanciya, kana zirga-zirga da sauransu. Ina fatan kuna fahimta. Wannan ra'ayi ne mai ƙarfi ƙwarai da gaske daga cikin ra'ayukan malamai, Allah ya yi musu rahama. So wannan kenan. Za mu ɗan ƙara bayani kaɗan nan gaba akan abin da ya shafi wato ƙasar ɗin. Bari mu ci gaba. Malam yake cewa wa kana yuqassiru ruba'iyya, manzon Allah yana rage ruba'iyya, wato sallah mai raka'a huɗu, raka'a mai raka'a huɗu, ruba'iyya, annabi yana rage ta mai da ita huɗu. Kenan ɗabi'ar annabi ne in yayi tafiya yana yin mai ƙasaru. Sun yi saɓani, shin ƙasarun nan sunna ne ko kuma wajibi ne? Shi ma a gurguje, da akwai waɗanda suka cewa ƙasarun nan ba dole ba ne, in ka ga dama ka yi, in ka dama ka cika sallah in ka yi tafiya. Amma wasu malaman suka ce a'a, ƙasarun nan dole ce. Kamar ya dole? Automatically in dai ka yi tafiya, sallah ta tashi daga raka'a huɗu ta dawo raka'a nawa? Raka'a biyu. Daga cikinsu akwai Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama, da sauran malamai, suna ganin cewa ƙasaru ba ruksa ba ne, ƙasaru azima ce. Ƙasaru ba ruksa ba ne, ƙasaru azima ce. Me azima? Dole ne yin ƙasaru. Kawai in dai kai matafiyi ne, to azhar ɗinka kawai raka'a biyu ce. Me dalilin ku? Za mu zo mu tattauna insha Allah a nan gaba kaɗan cewa an samu aikin annabi gaba ki ɗaya kullum inda ya tafiya shi annabi ƙasar yake. A taɓa samu annabi ya cika sallah ba. To ya wani zai zo ya ce a cika? Wasu kuma suka ce a ya za a yi sauƙi ya zama wajibi? Ai sallah kaza ne, raka'a huɗu ce. Sai su waɗancan suka kawo hadisin na Aisha take cewa yau ai ita sallah daman kala biyu ce, sallar tafiya daban Allah ya saukar da ita, sallar zaman gida ma daban take. Automatically lokacin da Allah ya farlanta wa manzon Allah sallah, ya gaya masa in dai sallah ta tafiya ce to raka'a biyu ce, idan kuma ta zaman gida ne, uqirrat fi safari kenan, idan ta zaman gida ne kuma sai a cika ta, a cika a ƙaro raka'a biyu kenan. To yaya za ka canja yadda shari'a ta mayar da sallar? Daman shari'a a wajenta in dai sallar matafi ne raka'a biyu ne. So wannan ra'ayin shi ma yana da ƙarfi ƙwarai da gaske, kula da lalle idan an yi tafiya a rinka yin ƙasar ɗin nan. Duk da yawa daga cikin malamai suna da ra'ayin a iya cikawa. Sannan akwai riwaya da aka kawo cewa manzon Allah wani lokacin yana cikawa, wani lokacin yana yin ƙasar. Imamu Shafi'i ma ya faɗi haka, Allah ya masa rahama, cewa wani lokacin annabi yana cikawa, wani lokacin yana yin ƙasaru. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, ya ce wannan hadisin fa ƙarya aka yi wa annabi. Ya ce sam ba haka ba ne, in ji Ibn Taymiyyah. Kadhibun ala rasulillah, ba magana cewa wai annabi ya yi tafiya ya cika sallah, babu wannan magana. So automatically in mutum yana tafiya sai me? Sai ya kasarta sallah. Kwana nawa za a yi ana kasaru? Shi ma akwai saɓani. Duk waɗannan matsalolin da ke gaya muku akan kasaru na akwai saɓani. Wasu suka ce da mutum ya yi kwana 3, in ya yi kwana 3 ya cika huɗu, zai kwana 4 zai cika sallah. Kenan rahusar ƙasa da kwana 4 ne. In kai kwana 3 kana yin ƙasar, da ka shiga na huɗu ka cika sallah. Wasu suka ce a'a, In dai sunanka matafiyi, ko wata guda za ka yi, ko wata biyu ne, in dai kana kan tafiya ne, sunanka matafiyi. China ka je, Ghana ka je, America ka je, Ingila ka je, ina ne ka je, in dai matafiyi ne kai, to za ka yi ta yin ƙasaru ne har sai ka gama harkokin ka dawo gida. Suka ce ga dalilai nan duk za mu zo mu karanta. Annabi ya yi ta yin ƙasaru sama da wata guda, sahabbai sun yi ƙasar wata 2, wane ne ya yi ƙasar wata 3? To ina magana kwana 3, kwana 4? Ban sani ko kuna fahimta na. Amma da yawa wasu cikin malaman fiqh sun takaitu, kamar Malikiya suna da wannan ra'ayi na takaituwa da yin ƙasaru a iya waɗansu kwanaki ƙididdigaggu. So shi ma wannan akwai saɓani, kuma rajihin magana cikin maganganun malamai, in dai mutum yana kan tafiya ne, in dai matafiyi ne, to zai yi ta yin ƙasaru. Akwai wanda suka zo za su wuce, suna kan hanya, ruwa ya tsare musu hanya, sai da suka yi sama da wata guda, kogi ne ya kawo, suna jiran kogin nan ya ɗan lafa su tsallaka, kullum ƙasar suka yi ta yi. To ina magana kwana 3? Ga annabi ya zo aikin hajji, kwana nawa yayi? Eh, amma ƙasar yayi ta yi. Duka za mu zo insha Allah yanzu nan za mu karanta bi iznillah. Wa qala Umayyah bin Khalid inna najidu salatal hadari wa salatal khawfi fil Qur'an. Wannan ba Allah ya ce mu mun gani a cikin Qur'ani akwai sallar zaman gida, akwai sallar tsoro a cikin Alqur'ani. Kula, Qur'ani yayi bayani akan sallar zaman gida, Qur'ani yayi bayani akan sallar tsoro, sallar tsoro. Ina fata ana fahimta. Yawa. Amma wala najidu salatar safari, ba mu samu sallar kasaru a cikin Qur'ani ba. Akwai wani wanda zai kawo mun aya ta sallar kasaru a cikin Qur'ani? Na'am. Bismillah.
يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في الأرض
Ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fil ardi
فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا.
Aka nutsu dai haka ayar take? Na san dai ayar da ke so ka kawo. Falaysa alaikum junahun an taksuru min as-salati, ko an taqsuru min as-salati, sai ce mai in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Ku rage sallah in kuna jin tsoro. Salatul khawfi ce. Ku yi kasaru amma in kuna jin tsoro, ku rage sallah in kuna jin tsoro. Yanzu wannan sallar da muke magana a rage sallah, a rage sallah, sai da tsoro kenan? To sai suka ce ba ita bace. Wacce sallar yaƙi ne, sallar tsoro, ko wani abu da ya same ka in kana kan tafiya tsoro ya same ka. To bari mu ji wannan fahimta ce. Ibn Umar sai ya ce ya ukhayya ko ya akhi, ya kai dan uwana, inna Allah ba'atha Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu fa Allah ya turo mana annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wala na'lamu shay'an, mu ba abin da muka sani, wa inna ma naf'alu kama ra'ayna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam yaf'alu. Kawai mu muna aikata kamar yadda muka ga annabi yana aikata. To annabi yayi sallar kasaru, ko aya bata zo karara ta abin nan ba, ai annabi yayi, shikenan. Alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin, ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Mu muna yi ne kamar yadda annabi ya faɗa. Za mu zo mu yi bayani insha Allah akan wannan matsalar tsoro ɗin ko rashin tsoro. Amma dai a taƙaice abin da malamai suke faɗa, ba sharaɗin sallar ƙasaru ba ne sai da tsoro. Kada wani ya jawo wannan ayar ya fake ko ya makale da ita ya ce ai za a yi ƙasaru ne idan ana jin tsoro. A'a, ba sharaɗi ba ne. Na'am, wannan akwai akan sallar yaƙi da ake, akwai wannan maganar tsoro ɗin, salatul khawfi akwai ta, amma kuma akwai sunnar ƙasaru kamar yadda annabi ya tabbatar. Za mu zo mu karanta. Wa kana min hadihi sallallahu alaihi wasallam al-iktisaru ala al-fardi wa lam yuhfaz anhu annahu salla sunnata qablaha wala ba'daha. To yanzu matsala da za mu shiga ta biyu, shin idan manzon Allah yayi tafiya yana yin nafila? Idan mutum ya zama musafir ne yayi tafiya yana yin nafila? Kai da aka ce ka rage sallah ka mai da ita raka'a biyu, to akwai maganar nafila kuma ko babu? To wannan shine matsalar da za mu zo mu tattauna yanzu insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Malam ya ce wa kana min hadihi al-iktisaru ala al-fardi, cikin shirar manzon Allah yana takaituwa ne akan sallar farilla.
Walam yuhfaz anhu annahu salla sunnata qablaha. Ba a taɓa ruwaitowa cewa annabi yayi sallar nafila kafin farilla ba yana cikin tafiya, wala ba'daha, ko kuma yana cikin tafiya bayan yayi farilla ya kawo nafila. Illa sunnatal fajr wal witr, sai dai wannan nafila ta raka'atan al-fajr, wannan kan ko yana cikin tafiya yana yi, sannan wuturi ko yana cikin tafiya yana yi. Amma nafila raka'a biyu kafin azhar ko raka'a huɗu kafin azhar, raka'a biyu bayan azhar, bayan magariba, bayan isha'i, annabi baya yi. Yace walakin lam yamna min at-tatawwu' qabla wala ba'da, sai dai shi annabin sallallahu alaihi wasallam bai hana a yi nafila ta tatawu'i dan mutum yana cikin tafiya ba. Ba a samu riwaya da annabi ya ce in kuna tafiya kar ku yi nafila ba, ko kafin sallah ko bayan sallah ba, amma dai shi ba a ga yayi ba. Wa huwa ka tatawwu'il mutlaqi, daidai yake da tatawu'i mutlaqi, la annahu sunnatun ratibatun lis-salah. Tatawu'i mutlaqi wato nafila sake ba kaidi wanda kaga dama zaka iya yi kurin, amma fa ba za ka ɗauke ta a matsayin sunna ratiba ba. Dan wannan sunna ratiba na nafilfili da ake yi bayan sallar farilla ko kafin sallar farilla, wannan an sunnanta su ne in mutum yana zaman gida. Amma sauran nafilfili in ka ga dama za ka iya yi a wannan ra'ayi. Wa sabata anhu annahu salla yawm al-fath thamani raka'atin duhan. To an samu kuma wata riwaya, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallar walaha, riwayar Imam al-Bukhari da Muslim, a ranar Fathu Makka. Kaga yana cikin tafiya ne, har an je yaƙi ne ma, amma a ranar Fathu Makka ya sallar walaha raka'a nawa? Raka'a 8. Wannan shine dalilin ashe sallar walaha akan iya yin ta raka'a nawa? Raka'a 8. Wa kana min hadi salatu tatawwu ala rahilati, ala rahilatihi. Abu na ƙarshe, yana cikin shirin manzon Allah yana yin sallar nafila akan dabba inda duk ta fuskantar da shi. Na yi muku bayani ɗazu, ya halatta mutum akan mota sai nafila, ita ce dabbar ka duk inda ta fuskantar da kai. Wa kana yumi'u fi ruku'ihi, nuni yake in ya zo yin ruku'i. Hadisin Bukhari da Muslim. Ma'ana mai kwan ka kifa kai dan kaga in ka kifa kai zaka je ka haura gada fa. To in ima'i zaka yi, dan nuni kawai zaka yi. Wa kana idza arada an yartahila qabla an taziga ash-shamsu akhara adh-dhuhra ila al-asri. Annabi idan ya zo zai yi tafiya, ya dora sirdi kafin rana ta kauce, to yakan jinkirta azhar din sai yayi tafiyar kafin azhar ta yi. In dai zai tafiya kafin azhar, to zai ta tafiyar sai ya jinkirta azhar har zuwa al'asar. Fa in zalat qabla an yartahila, ya ce idan har kafin ya dora sirdi ya hau ya tafiya ranar ta yi zawali, lokacin azhar yayi, sallar zuhura sun marakiba, sai ya sallar azhar kafin ya hau abin hawansa. Ya fi gabatar da yin sallarsa a gida sannan sai ya tafiya. Za ka tafi Kaduna, za ka tafi Lagos, azhar ta kusa, tsaya kai sallar azhar ka sannan ka hau abin hawanka. Amma idan tafiyar ta kama kafin azhar za ka tafi, to idan ya hau hanya sai ya yi ta tafiya, sai ya jinkirta azhar ɗin, ba zai yi ta ba sai la'asar ta zo sai ya yi ta, saboda ya riga ya hau kan tafiya. Wa kana idza ajalahu as-sayru akhara al-maghriba hatta yajma'a bainaha wa bain al-isha. Idan tafiya ta kama shi ta gaggawa, shi annabi sallallahu alaihi wasallam yakan jinkirta magariba ya ƙi yi ta saboda yana kan tafiya, yana sauri. Kun gane? Kamar misalin kana sauri kana so ka isa Kaduna kafin dare yayi, kuma ga magariba ta yi, ya halatta a shari'a ka ƙi ka yi magariban saboda gudun matsalolin hanya, ka ƙi ka yi sallar, ka bari sai ka watakila shiga gari ko kusan shiga gari sai ka yi ƙasarunka, sai ka yi sallarka, ba laifi ba ne. To annabi yana yin haka, in yana gaggawa sai jinkirta magaribar, sai ya haɗa ta tsakanin magariba da isha'i. Walam yakun min hadihi aljam'u rakiban, baya cikin shiryarsa yayi jam'i yana kan abun hawa, ya haɗa sallah yana kan abun hawa, wala hala nuzulihi, ko kuma bayan ya sauka. Ma'ana ɗabi'an nan ta haɗa sallah da sallah a zahar da la'asar ɗin ba ɗabi'arsa ne kai tsaye haka ba sallallahu alaihi wasallama yana yi, sai in dalili da buƙata ta kama. A can gurin mu koma maganar yin nafila, mutum ya yi tafiya ya nafila. Yanzu zai iya yiwa tafiya ce ta jirgi ba wahala, Lagos ne ka tafi, ka hau jirgi duka duka minti 45 ake.
Kuma an ruwaito maka cewa baya cikin sunnan annabi yin nafila sallallahu alaihi wasallama, illa dai an ruwaito yayi walaha a Fathu Makka, an ruwaito rakatan alfajiri, an ruwaito wutri. To me hukuncin? In dai annabi ne a aikinsa an ce bai ba, amma ba a hana ka kai ba. Ku gane wannan, babu hani a kai. Shi dai bai yi ba. Sai dai wasu malaman suna cewa kar ku manta da laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. An tambayi wato Abdullahi dan Umar, ya ce ni dai dangane da yin nafila kenan tare da ana tafiya a yi nafila, yaya za a iya yin nafila an yi tafiya? Ya ce ni dai na kasance tare da manzon Allah mun yi tafiye-tafiye, sahibtun nabi sallallahu alaihi wasallama falam arahu yusabbihu fi safari, ban taba ganin annabi yana yin nafila yana tafiya ba. In ji wa? In ji Abdullahi dan Umar. Ya ce kawai laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wannan amsa tana nuna Abdullahi dan Umar bayi da ra'ayin a rinka yin nafila idan an yi tafiya. Da haka idan wani dan uwa ya yi tafiya kaga ya kwanta yana ta zuga baccinsa, karka zarge shi, saboda watakila yana da ra'ayin Abdullahi Ibn Umar. Shi cewa ya yi, yaya za a yi a ce in rage sallah saboda a sauƙaƙa mun a tafiya, kuma wani ya zo ya ce na yi nafila? Ina fata ana fahimta. Ya ce in har zan yi nafila to gwanda in cika sallata, dan farilla ta fi nafila daraja. Ya ce tun da na ga annabi bai yi ba, ni ba zan yi ba. Imamu Shafi'i an ruwaito yana faɗa cewa ai annabi yana yin nafila da daddare kuma yana yin ƙasaru, in ji Imamu Shafi'i. Amir ibn Rabi'a ya ce wai ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallan nafila da daddare fi safari ala rahilatihi, yana kan dabba tasa. Riwayar Imam Bukhari a cikin at-taqsir fi salatul musafir. To yanzu ya zamu yi? Ga wani ya ce shi kam ya ga Amir bin Rabi'a, ya za a yi da waɗancan maganganun? Aka ce eh, shi abin da ya gani ya faɗa. Sai suka daɗa cewa eh, ƙiyamun laili ce wannan, in mutum ya ga dama zai iya yin ƙiyamun laili, amma a bamu dalilin da ya nuna yayi nafila a zahar ko yayi nafila kafin la'asar ko yayi nafila bayan magariba ko yayi nafila bayan isha'i. Suka ce a ba su dalilin da ya nuna haka. Amir bin Rabi'a ya ce ya ga annabi yana sallah akan dabbarsa yayi tafiya. Suka ce eh, wannan ƙiyamun laili ne. So suna nan akan ra'ayinsu har yanzu annabi bayan nafila idan ya tafiya. An tambayi Imamu Ahmad ani tatawwu'i fi safari, yaya maganar yin nafila mutum yayi tafiya? Yace arju Allah ya kuna bit tatawwu'i fi safari ba'sun. Ina fatan, inji Imamu Ahmad, ina fatan ba laifi dan mutum yayi tafiya yayi nafila a tafiya, ina fatan ba laifi. Ku ji fa cewa ina fatan ba laifi. An ruwaito daga Al-Hasan al-Basri, an ce masa a yake cewa sahabban annabi suna yin tafiya, kuma an gaya mana suna yin nafila kafin sallar farilla da bayan sallar farilla. Imam Hassan al-Basri ya faɗa. To malaman hadisi suka ce wannan riwaya ce mursala, riwaya ce mursala, ba dan komai ba saboda shi Al-Hasan ya danganta magana ga annabi kuma bai ga annabi ba sallallahu alaihi wa sallama. An ce sun ga annabi yana yin tafiya, yayi, sahabbai ma sun yi. To amma wannan yin nafila in ana tafiya an ruwaito shi daga Umar, an ruwaito daga Aliyu suna yi, Abdullahi dan Mas'ud yana yi, Jabir yana yi, Anas dan Malik yana yi, Ibn Abbas yana yi, Abi Dharr al-Ghifari yana yi. Abdullahi dan Umar fa ya ce ina ba zan taɓa yi manafila kafin azhar ko bayan azhar ko kafin farilla ko bayan ta, in dai ina kan tafiya ne. Yace illa min jawfil laili ma'al witri, sai dai in sallar dare ne qiyamul laili in hada ta da wutri dan na san annabi yana yi. Wannan shine shiriyar annabi sallallahu alaihi wasallama. Suka ce baya yin wannan nafila, inji Abdullahi dan Umar, yana nan akan wannan ra'ayi. Dan haka ma shi hanawa yake, shi dan Umar hanawa yake, ce kar ayi.
Sai dai wasu suna ganin cewa in mutum ya ce zai yi ibada ce nafila ce mutlaka ba a matsayin ratiba ba, kamar yadda muka faɗa, za a iya barin sa yayi, ba laifi ba ne ba. Wannan ra'ayi ne. Bara ibn Azib ya ce na yi tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 18 safaran, tafiya guda 18. Falam arahu taraka rakataini inda zaighi shamsi qabla zuhri. Babbar magana kenan. Bara ya ce tafiya 18 ne da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ni ban taba ganin ya yi fashin raka'a biyu kafin azhar ba. Haka Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin, babu tatawwu fi safar, da Imam Tirmizi, babu ma ja fi tatawwu fi safari. Amma a cikin sanadin akwai Abu Busrata al-Ghifari. Wasu malaman sun ce siƙa ne, kamar da Ijili ya faɗa, Allah ya masa rahama. Ibn Hibban ya sa shi cikin siqat. Wasu mazajen sauran hadisin cikin hadisin malamai sun ce wato amintattun mutane ne. Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan, wasu kuma sun ce wani abu akai. To kaga in wannan riwaya ta tabbata kai tsaye babu matsala. To shi kam ya ce ya gani, maganan a kore cewa annabi baya yi kai tsaye, to kenan matsalar fa akwai saɓani a cikinta. Kuma akwai hadisin Aisha da take cewa kana la yadau arba'an qabla zuhuri wa rak'atayn ba'daha. Annabi baya barin rakoyi huɗu kafin azhar, baya bari da rakoyi biyu bayan azhar. Sai suka ce ai wannan hadisin ba sarihi ba ne. Ka san me ba sarihi ba? Ai bai fito fili ba, yana magana ne akan sallarsa da ake yi na zaman gida ne. Ya za a ɗauko wannan hadisin da yake magana akan sallar zaman gida a kafa mana hujja da shi? Sannan kuma ma suka ce yau Aisha ita za ta ruwaito maganar annabi baya barin raka huɗu kafin azhar a tafiya? Suka ce ar-rijalu a'lamu bi safarihi minan nisa. Maza da suke yin tafiya tare da annabi su suka fi kowa sanin me annabi yake a tafiya, amma ba matarsa da take zaune a gida ba, ya za ta yi ta ba da labarin tafiya in dai ba da ita aka yi tafiyan ba? Malamai kenan akwai bayani. Kuma an ruwaito daga Abdullahi dan Umar, shi kuma ya ce shi dai bai ga annabi ya ƙara sama da ainihin wato raka'a biyu ba. Lam yakun yusalli qablaha wala ba'da shay'an. A takaicen takaicewa, maganan nafila idan mutum ya yi tafiya bayan wuturi, bayan ƙiyamun laili, abu ne da yake akwai alamar tambaya a kai, saboda duka akwai ce ne na ce na malamai. Rajihin magana, abin da ya fi inganci, in aikin annabi ne a aikace da umarninsa, bai yi sallan nafila a lokacin yana tafiya ba, a bisa mafi yawan maganganun malamai. Amma halacci za a iya cewa halal ne, kamar nafila ce mutlaka, tunda ku bai hana ba, bai kamata wani ya ce haramun ba ne ba. Shi ma Abdullahi dan Umar ijtihadi yayi, ya ce to yaya za a ce an rage farilla a mai da ita biyu, kuma a zo kuma a shagaltu da nafila? Kaga wannan fahimtar sa ce ijtihadi. Wani zai iya cewa yau ai daman asali sallar tafiya raka'a biyu ce, so ni kuma na ga ina da ƙarfi na je Saudiya na sauka awa 3 na yi, awa 4 na yi a jirgi da lafila da dama na ga zan iya yin nafila, zan iya yi. To wannan dai shine, wallahu ta'ala alam. Sauran bayanan in mun zo wani sati za mu kammala. Abinda muka faɗa daidai Allah muke roƙo shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓin harshe muna neman afuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.